Suna gaya wa shugaban ƙasa, President Ahmad Bola Tinubu, ya zo ya ɗauke sarkin da ya naɗa ya ajiye a makabarta. Mutanen Kano, musamman matasa, sun gaji da wannan cin kashin, sun gaji da wannan rainin hankali da rainin wayo. Ma mamaki, an turo 'yan sanda sun buga musu tear gas, wasu ma suna cewa har da harbi. Sa'ilin nan da yamma aka fito da sojoji suka rinka zaga gari suna jiniya, suka je layin ƙofar gidana suka yi fakin. Muna cewa ko gezau. Shugaban ƙasa ya ɗauke sarkin da ya naɗa ya yi masa muhalli a garinsu. Kano ta yi sarkin Kano. Kano a yau kowa ya kai, in ba Gwamna Abba Kabir Yusuf da ke gwamnan Kano ba, ko shugaban duniya ne kai, baka isa ka naɗa sarkin Kano ba. Idan sun so su nusu sarkinsu, in ma ba su so su nusu sarkinsu. Wannan fitinar duka mun saba da ita, kuma muna da yadda za mu yi da ita, kuma za mu yi sannu a hankali, insha Allah ta'ala. Yawon sojoji a gari, wani abun kunya ma da me ya kama. Ashe ma muna da sojan haka a Kano, muna da motocin sojoji a Kano, amma aka bar Turji yake ta wannan shegantakar. Suna zanga-zanga ta neman 'yanci, neman 'yancin al'ummar jihar Kano. Suna gaya wa shugaban ƙasa, shugaban tarayyar Najeriya, President Ahmad Bola Tinubu, ya zo ya ɗauke sarkin da ya naɗa ya ajiye a makabarta. Mutanen Kano, musamman matasa, sun gaji da wannan cin kashin, sun gaji da wannan ketir musun da ake, sun gaji da wannan rainin hankali da rainin wayo. Ma mamaki, a tsari na dimokuraɗiyya an turo 'yan sanda sun buga musu tear gas, wasu ma suna cewa har da harbi da harsashi mai rai. Sa'ilin nan da yamma aka fito da sojoji, motoci na soja, motoci na soja suka rinka zaga gari suna jiniya, suka je layin ƙofar gidana suka yi fakin. Muna cewa ko gezau. Wannan tsari ne na dimokuraɗiyya. Za a yi dimokuraɗiyya ko mutum yana so ko baya so. Kuma wannan jihar tamu kamar yadda nake faɗa, ba za mu fasa ba, kuma muna goyon bayan matasa da suka fito suka bayyana ra'ayinsu. Shugaban ƙasa ya ɗauke sarkin da ya naɗa ya yi masa muhalli a garinsu, ya sarautar da shi a garinsu. Kano ta yi sarkin Kano. Kano ta yi sarkin Kano. Kano ta yi sarkin Kano. Sarki Halifa Muhammadu Sanusi na biyu. A yau kowa ya kai, a yau kowaye kai, in ba Gwamna Abba Kabir Yusuf da ke gwamnan Kano ba, ko shugaban duniya ne kai, baka isa ka naɗa sarkin Kano ba. Sarautar Kano hurumin gwamna ne, hurumin majalisar dokoki ta jihar Kano ne. Majalisar dokokin jihar Kano ta yi doka ta sake fasalin masarauta, ta yi doka ta sake fasalin masarauta. Ba wanda ya isa a halin da muke ciki ya ce yadda yake so za a yi ba yanda doka ta bayar ba. Mu 'yan ƙasa ne, halaliyar wannan ƙasar, ba wanda ya fi mu asali a wannan ƙasar. Kuma masu naɗowa da ɗaura gindin a yi tarzoma a samar da tashin hankali saboda maganar masarauta, ina nasu masarautun, ina rigimar nasu masarautun, su je su naɗa a garinsu. Majalisa ta yi doka, gwamna ya sa mata hannu, ita ce doka rayayya ta jihar Kano. Kuma wannan sarkin da muka yi sun je kotu, duk halbatan da za su sun yi, duk bogaza da ƙarya da shirme sun yi, Allah ya tabbatar da shi a sarki. Duka yanzu ba wata kotu da ke jiran wata magana akan sarkin Kano a yau. Meye dalili da gwamnatin tarayya za ta turo 'yan sanda da soja da SS da dukkan jami'an tsaro a kama gidan gwamnati a kusa da gidan gwamna, a aji haramtaccen naɗaɗɗen sarki a makabarta?
Ko sun so a sanya sunansu, ko ma ba su so su musu kafinsu, in sun so su musu sarkinsu, in ma ba su so su musu sarkinsu, amma Allah ne ya kare. Sarki mai kula ma kowa lami, ko da ciyar da kowa, bargo mai sitirta kowa lami, barka kuma su kan garba, barka yadda sun ka shigo sun ka gangara lami, sanan.
To in sun so, idan sun so su nusu sarkinsu, in ma ba su so su nusu sarkinsu. Daren jagau wannan fitinar duka mun saba da ita, kuma muna da yadda za mu yi da ita, kuma za mu yi sannu a hankali insha Allah ta'ala. Yawon sojoji a gari, wannan abun kunya ma da me ya kama? Wannan abun kunya da me ya kama? Ashe ma muna da sojan haka a Kano, muna da motocin sojoji a Kano, amma aka bar Turji yake ta wannan shegantakar.
Update.
Duk da ba shi akwai yadda za a yi aka zira wa Turji yake ta ɗaukar rayukan bayan Allah babu gaira babu dalili. Dama amfanin soja su zo su turmushe civilian in sun yi zanga-zanga ta lumana. Me ya kai za a ɗauko sojoji saboda kawai yara sun yi zanga-zanga? Yaran da sun zo zanga-zanga kun fasa su, kun buga musu tear gas, kun yi harbi, sun koma gida. Menene na fito da sojoji? Duk fitinan nan da ake a ƙasar nan, Katsina ba ta zaune lafiya. Local government takwas ba jami'an tsaro a ciki. Kaduna ba ta zaune lafiya. Local government da yawa ba wanda ya sai shiga ciki sai 'yan ta'adda. Ba maganar Zamfara ake ba, ba maganar Sokoto ake ba, sai munan muna zaman lafiya sumul kalam. Saboda hassada da ƙiyayya Ta al'ummar jihar Kano sai kun zo kun sabbaba mana tashin hankali da zubar da jini. Wani abun kunya da ya tayar da hankali irin fito da sojoji da aka yi jiya saboda yara sun yi zanga-zanga a Kano ba. Akan me? Akan wani haramtaccen sarki da aka aje musu, bayan ga sarkin da suke so suke buƙata, doka ta kafa, gwamna ya naɗa. Saboda suna ganin kyashin yadda Kano take zaune lafiya. To muni ma ina faɗa daga nan da yawon al'ummar jihar Kano, shugaban ƙasa ya zo ya ɗauke sarkinsa ya bar mu zauna lafiya. Wannan ba wanda zai firgita mu. Mun wuce nan, a nan aka yi NEPU da irin rigingimun NEPU, nan aka yi PRP. Kano gidan rina ce. Kano gidan rina ce. Na sake nanatawa, Kano gidan rina ce. Muna yin iya iyawarmu mu dafe, mu tsare, mu hana abin da zai zama ya kawo tashin hankali ko ya kai zub da jini. Amma da abin da muke yana da iyaka, masu ji su ji, kuma za a ce mun faɗa. Muna godiya da irin goyon bayan da ake ci gaba da bawa gwamnatin jihar Kano, da goyon bayan da ake bawa mai girma gwamnan jihar Kano, da goyon bayan da ake bawa jam'iyyar mu ta NNPP, da irin goyon bayan da ake bawa tafiyar mu ta Kwankwasiya Amana. Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kwankwasiya Amana, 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 kai can maciya amana. Jajirtaccen jagora, jajirtaccen jagora, jajirtaccen jagora. Kano ta Abba ce, ba Allah ya bashi ba? Kano, Kano, ko suna so ko suna kuka. Assalamu alaikum warahmatullahi.